Ba za ka samu wani gari da yake da sarki ya zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba. Zai zauna a yi wazifa da shi duk Juma'a, a ɗau hoton shi a nuna duk duniya, yana kuma alfahari da haka. Ba za ka samu ba a Kano ba. Ba za ka samu gari gwamna ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba. Ko da ba a ganin shi a da'ira, amma duk lokacin da aka zai taro zai ce ni ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Zai ce babana ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Ba za ka samu ba a Kano ba. Satin da ya gabata mun yi magana akan cewa a yi gyara akan harkoki na ɗariƙa, musamman a jihar Kano. Wato mu ne za mu gyara. Kiran ba wai mun wajjaha shi zuwa wasu mutane na daban ba ne. Mu kuma shafaffu da mai ne, muna gefe, ba za a yi aiki tare da mu ba. Saboda haka sai zama mutane sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suka kalli abin ɓangaren ijabi, akwai wasu wanda suka kalle shi a ɓangaren salbi. An fahimta? Suka kalli cewa wannan abun ba abu ne ba daidai ba. Me yasa? Saboda ai akwai ƙungiyoyi masu ƙarfi, wa ala ra'asihim shine Majalisar Shura na ɗariƙar Tijjaniya. Na ce musu gaskiya ne, akwai wannan Majalisar Shura ta ɗariƙar Tijjaniya, kuma Allah ya saka musu alkhairi, da yawan su ma akabir, wato khalifofi ne da manya-manya da iyayenmu duka a ciki. Amma abin da muke cewa shine, idan kana neman Majalisar Shura, a ina za ka je ka same su? Har yanzu babu wata mashiyaka ta Majalisar Shura da a nan ne za a je a same su. Har yanzu ba a san ayyuka, bai zama wabe a wajen al'umma ayyukan Majalisar Shura ba. Mashi Allah ya saka musu da alkhairi, muna gani cewa idan tarurruka sun zo, taron zikirin Juma'a na gidan sarki ko, muna jin su suna yin gayyata, kuma sukan yi bayanai cewa ga yadda abin zai kasance. Idan ko maulidi ya zo, masalan ko maulidin ƙasa ko abin da ya kama da haka, suna ba da gudunmawa, muna jin muryoyinsu a wannan lokaci. Shine muka ce abin ya yi kaɗan, a ƙara. Kuma wato sauke kayanka gyara kayanka bai zama sauke muraba ba. Wani shi abin da yake cewa shine, menene gyararrakin da muke magana a kansu? Gyararrakin da muke magana a kansu suna da yawa. Daga ciki har ne magana cewa ba mu cancanci kasancewar asima na Faida ba a yanzu. Wannan wani ya kaɓɓa ne akan shi, ya ce ba daidai ne in faɗi wannan maganan ba. Gaskiya ne, idan na ce ba mu cancanta ba mutlaqan, to shine na yi kuskure. Amma in na ce a yanzu halin da muke ciki, har yanzu Kano fa sai an kawo mata ɗauki. Su Sheikh Abul Fatahi, su Sheikh Junaidu, su Burhanuddin, su Sheikh Nasir, har yanzu sai sun kawo wa Kano ɗauki. Lokacin da rigimar Abdul Jabbar ta tashi, ko da yake lokacin da Jafar yana nan, Abdul Jabbar shine wanda ya tasaddi ga wannan waƙi'a. Bayan ya kauce, Abdul Jabbar ya zama yanda ya zama, abin da ya faru ya faru, ba wanda yake kawo ɗauki ba sai an kawo ɗauki daga Bauchi ko kuma daga Maiduguri ko kuma daga wani wajen na daban. An fahimta? Ko da yake kamar yadda na faɗa dai, daga cikin Kano akwai wanda har rubutu ma sun yi, kamar irin su Khalifa Sheikh Malam Madatai, har rubutu sun yi kuma sun tasaddi ga wannan waƙi'a, amma sai da aka dinga kawo ɗauki daga gurare. To shine na ce a yanzu mun yi baccin da ba mu cancanci wannan sunan ba. Amma me yasa na ce ba mu cancanta ba a yanzu? Ba ina magana akan na da ba. Akabir, Allah ya saka musu da alkhairi, Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya ga akabir suna bazzala juhudi, suna yi ƙoƙari, suna rubuce-rubuce, su shiga nan su fita nan dan yaɗa addinin Musulunci. Sai ce ai wannan nan ne asimatul Faida. Amma da wanda suka biyo baya, ma'ana sahabbansu, sai ya zama cewa maimakon a ɗora daga inda aka tsaya, sai zama an zauna ana cin albarkacin makaranta, wanda ba haka ya kamata a yi ba. Kowane shehi a wannan lokacin ya samar da makaranta, ya samar da masallaci, ya samar da masaukin baƙi, gurin da zai dinga saukar baƙi, sannan ya gina makaranta tashi ta kanshi, bi ma'ana ya zauna ya wallafa littattafai, ya wallafa rijalai. Kaga ya bada gudunmawan shi. Saboda haka a lokacin shi wannan ra'is ne a cikin ru'asa na Asimatul Faida. Amma wanda suka zo baya sai ya zama babu wannan abubuwa. Wannan masallacin da shehin ya samar shine dai har yanzu, maganar da nake yi kenan. Makarantar da ko kuma rijal ɗin da shehin ya gina su ne dai har yanzu. An fahimta?
Tare da cewa an zo an samu zamani ya canza, a yanzu in za ka kafa rijal shine in ka ba su ilimin, sai ka kama hannunsu ka kai su manyan makarantu, ka fitar da su ƙasashen waje saboda su yi karatu. Shine ce wannan abubuwan babu. Na ce kuma ba mu yi amfani da fursan da Allah subhanahu wata'ala ya bamu na kasancewa Asmatul Faida ba. Kasancewa mu Asmatul Faida fursa ce azima da ya kamata a samu indilaki daga Kano zuwa sauran ƙasashe ma da suke makota daga Najeriya. Misali, ba za ka samu wani gari da yake da sarki, sarki ya zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba. Zai zauna a yi wazifa da shi duk Juma'a, a ɗau hoton shi a nuna duk duniya, yana kuma alfahari da haka. Ba za ka samu ba a Kano ba. Ba za ka samu gari gwamna ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba. Ko da ba a ganin shi a da'ira, amma duk lokacin da aka zai taro zai ce ni ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Zai ce babana ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Ba za ka samu ba a Kano ba. Ba za ka samu inda za ka samu manya-manyan 'yan kasuwa irin wato wanda suke 'yan ɗariƙa, ko da yaushe a shagunansu idan aka yi sallar la'asar za su bar kasuwanci, rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Za su idan ka zo sayan abu a wani lokaci ko na miliyan 1000 za ka saya, mun fara wazifa, saboda haka ka jira har sai mun gama. Ba za ka samu ba in ba a Kano ba. In ka shiga kasuwan Kwari haka ne, in ka shiga kasuwan Kurmi haka ne, in ka shiga kasuwan Ƙofar Wambai, duk kasuwannin nan haka ne. Ba za ka samu ba sai a Kano. Ba za ka samu zunzurutun 'yan siyasa wanda suke ƙwararrun 'yan siyasa har a ƙasa wanda yake 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Misali, Gali Na'Abba rahimahullah, sifika, shine lamba uku a Najeriya, ka samu ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, zikirin Juma'a baya wuce shi, wazifa ba ta wuce shi, ko da yaushe da carbin shi, kuma yana alfaharin ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ba za ka samu ba a Kano ba. Da Allah mun yi amfani da wannan fursoshin? Mu gaya kanmu gaskiya jama'a, mun yi amfani da wannan fursoshin? Ba za ka samu malami ɗan kasuwa, misali irin Maulana Khalifa rahimahullah Sheikh Malam Isyaku Rabiu. Kasancewa Malam Isyaku Rabiu ƙwaya ɗaya kawai a Najeriya, a Najeriya dama ce da idan an yi amfani da ita ya isa a istiglalin wannan fursan a gina abubuwa masu yawa. In na ce a gina abubuwa, ba ina nufin mazahir wai kamar ginin makaranta, a'a, gini wato na tunani, gini na matasa, gini na mustaqbal. Malam Isyaku Rabiu Khalifa, Allah ya ƙara masa rahama, shi kaɗai a garin Kano ya gina Baitul Zakka, gidan zakka, ya gina masallacin gidansa, ya gina masallacin Ƙofar Mata, ya gina masallacin Jakara, ya gina masallacin ƙofar, wato masallacin Gadon Ƙaya, ya gina masallacin can wajen gidan rediyo Tukuntawa, duka shi kaɗai Malam Isyaku Rabiu. Kuma kowanne masallacin masallaci ne na miliyoyin kuɗi, ba wai masallaci ne adi wanda ake gina shi da kyar ko kuma a gina shi, a'a, sai ya gina, sai ya gama gini, ya sa fanka, ya sa AC, ya sa kayan sauti, ya ɗauki nauyin liman da ladan, ya ɗauki nauyin ma'aikatan masallacin. Yanzu wannan ba fursa ce da idan aka yi amfani da ita za mu gina mustaqbal ba? Malam Isyaku Rabiu ba shi kenan ba, ya zo ya gina wato center ta wato ɗakin taro wanda za a dinga gina tunani a cikin shi, za a gina matasa, za a gina sana'o'i, za a gina abubuwa masu yawa. Ba amfani da wannan damar ba. Sheikh Malam Isyaku Rabiu rahimahullah ya gina mu library, ya ce wannan ɗakin karatu ne, so nake a gina wato mustaqbalil ilmi, a gina matasa, su kuma dattijai da suke buƙatar research su zo su ma su yi research a cikin wannan masallacin na Ƙofar Mata. A ciki duk ya gina wannan abubuwa, amma duka ba aiki da shi ba. Yanzu ka je ka kalli wannan library ka gani, wasu littafan babu, wasu sun yi ƙura, wasu haka dai. Shine nake cewa ba mu yi amfani da fursan da Allah subhanahu wata'ala ya bamu ba. Sheikh Malam Isyaku Rabiu wato ya gina jami'a wadda babu irinta a Afirka gaba ɗaya. A Afirka babu jami'a wadda aka gina ta sukutun aka ce wannan jami'an ta Alƙur'ani ce. A sauran jami'o za ka samu faculty na Alƙur'ani, kamar misali a nan Jami'atul Azhar za ka samu akwai reshen ɗanɗa zaka, amma wannan faculty ne, wani ɓangare ne a cikin Jami'atul Azhar. Amma a gina jami'a ce wannan zunzurutun Qur'ani research za a yi a ciki, abin da ya shafi Alƙur'ani, ulumul Qur'an, tafsirul Qur'an, abin da ya shafi wato ulum ɗin da aka istinbatin su daga cikin Alƙur'ani, Ko me za a gina, ba ce ba za a gina likitanci ba, ba ce ba za a yi abin da ya shafi economic ba, amma inɗilaƙan min alquran. An fahimta? Masu wato kamar iktisadul islami da abin da ya shafi kamar waɗannan abubuwa. Haka Malam Isyaku Rabi'u ya gina wannan abu. Wannan ideologiya ne mai girma wanda da an yi amfani da ita da wani magana ake ba wannan ba. Wannan kenan. A garin Kano.